Girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR Khadimul Islam, da kuma hukumar jin daɗin alhazan jihar Kano da jagorancin Abdullahi Sale Pakistan da sauran dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki domin tabbatar da samun nasarar gudanar da aikin haji a jihar Kano, tun daga jagorancin shugaba kuma kwamanda janar na hukumar Hizba, kuma shugaban ilmantarwa da wayar da kai, kuma babban limamin gidan gwamnatin jihar Kano da dukkan sauran daraktoci. Ina taya ku murna ta kammala aikin haji tare da bukukuwan sallah lami lafiya. Muna addu'a Allah ya amsa ibada da du'a'i ya mai da mu gida lafiya. Haka kuma kamar yadda ciyaman ya yi jawabi, cikin kudura ta Ubangiji muna da ragowar kwanaki da suka rage domin ci gaba da gudanar da addu'o'i da kuma ibada. Wannan ne yasa mu kuma daga ɓangaren mu a shirye-shirye na tabbatar da mai da kowa gida lafiya cikin tsari, tuni mun himmatu wajen tabbatar da tsari wanda insha Allahu Karim daga gobe za a fara raba jakunkuna na alhazai domin yin ɗan tsaraba ko guzuri game da ke bisa al'ada. Kwamitin yana can yana aiki tare da dukkan santa a ofisoshinku, wanda yadda muka tsara kowane center officer kamar yadda aka taho shi zai ba alhazansa bakin Allah wannan jakunkuna nasu. Kuma kamar yadda yake bisa tsari da doka, domin a kaucewa dukkan wani abu zai damu alhajin mu, ya zama to wajibi mu sanar da ku musamman abin da ya shafi dokoki da ka'idoji na irin kayan da aka yarda a shiga da su cikin jirgi. Don a takaita, in an gama in Allah zuwa gobe dukkan za a kafe waɗannan waɗanda suka hada da irin almakashi, reza, ko kuma irin turare na fesawa mai kama da spray ɗin nan, da irin su silinda na gas da sauran abubuwa da doka ta hana shiga da su cikin jirgi. Hatta shi kansa ruwan Zamzam yana daga cikin wanda doka ta hana shiga da shi, kasancewar a yanzu haka magana da nake ciki dukkan Zamzam ɗinku gaba ɗaya guda 3,170 da wani abu yana so ɗin a jihar Kano, mun riga mun yi gaba da shi. To babu buƙatar wani alhaji ya ɗau ruwan Zamzam ya saka a cikin kayansa, kasancewar jirgin sama yana dukkaninsa a zagayensa da kasansa gaba ɗaya yana amfani da wayoyi ne da kuma na'urori na wutar lantarki. Kuma koya idan ruwa ya zuba a ciki akwai matuƙar haɗari. Wannan ne ma yasa lokacin da aka shiga cikin jirage ake cewa a kashe waya kuma kada a zubar da ruwa a banɗakuna a ƙasa. Haka kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam ya ce bayan taya kuma na da fatan alkhairi, ya kuma ce kowane alhaji ko hajiya za a dan bashi dan wani abu incentive a matsayin sadaka da bara addu'a daga bakunan ku masu albarka. Insha Allah karim kowane center officer zai zo wurin mu, za mu ba shi riyal 50 50 na kowane alhajin sa. Wannan dan goron sallah ne ga shi mai girma zababben gwamnan jihar Kano. Muna addu'a Allah ya saka masa mafi alkhairi. Wanda ciyaman ya faɗa, dukkan abubuwa na more rayuwa da tallafawa da agaza wanda aka gani da wanda ba za a iya gani ba sai abu ne namu a aikace, dukkaninsa ya fito da taimakon Allah da taimakon mai girma zababben gwamnan jihar Kano wanda ya tsaye yake domin tabbatar da samun nasarar gudanar da aikin haji. Ina addu'ar Allah ya amsa ibada da du'a'i ya mai da mu gida lafiya don isar annabi da alƙur'ani. Haka kuma ina sake roƙonku da ku ci gaba da bin doka da oda domin tabbatar da samun nasarar mai da ku gida lafiya. A taƙaice ina muku fatan alkhairi, ina addu'a Allah ya mai da mu gida lafiya. Jama'a, na gode.